Misali, idan wannan ne ya burge ni, in na ga dama zan iya saka hoto na waɗannan fitilun a cikin wannan application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Za ku ga hoto ya burge ka, yayi matuƙar yi maka kyau ta yadda za ka burge abokanka. Idan ba wannan ne ya burge ni ba, wannan nake son nasa kuma ina dannawa zai dinga sanja min kalar hoto na. Don haka wannan application ɗin yana da matuƙar kyau. Mu shiga mu ga yadda ake amfani da waɗannan application ɗin. Yan uwa da abokaina, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. Ci gaba da kawo muku zafafan application da wannan channel ta Mubaraki TV take. A yau mun zo muku da wasu application guda biyu waɗanda aka jima ana tambayar mu waɗannan application ɗin. A dan haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bayanin waɗannan application ɗin ɗaya bayan ɗaya a sauƙaƙe, ko kuma na ce a ɗan ƙanƙanin lokaci, ta yadda ba zan ce muku lokaci ba. A dan haka mu shiga cikin application na farko. Application na farko application ne wanda ba za ta yi na iya bayaninsa ba kai tsaye, ko kuma na ce lokaci ba zai bin na iya bayaninsa ba, domin ko wannan application ɗin ya zo da kusan ƙofofi ƙwaya bakwai wanda zai amfani dukkan mai amfani da wayar Android. Iya yiwuwa kana yawan yin WhatsApp, wannan application ɗin ya shafe ka. Idan kana yin Facebook, wannan application ɗin ya shafe ka. Ka idan baka yin duka waɗannan, wannan application ɗin ya zo da wasu abubuwa masu matuƙar amfani, domin kuwa zai ba wayarka kariya, zai taimaka maka wajen burge abokanka a WhatsApp, zai taimaka maka wajen rufe wayarka, zai taimaka maka wajen abubuwa dai da dama. Wannan application ɗin yana da matuƙar kyau. Ba na so na fiye zuzuta wannan application ɗin gudun kada daɗin sa, domin kuwa wannan application ɗin zaka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. A dan haka mu shiga cikin wannan application ɗin dan ganin yaya ake amfani da shi. Yau kafin mu shiga cikin bidiyon mu gadan-gadan, za mu ajiye links ɗin waɗannan application ɗin a ƙasan description ko kuma comment na farko, ta yadda kana zuwa ɗauko shi zaka taɓa wannan alama kamar haka. Kana taɓawa zaka ga link ɗin waɗannan application a nan kamar haka. Kawai kana dannawa zai kai ka inda zaka ɗauko shi. Idan kuma baka same shi a nan wajen ba, ko kuma ka fi son ka shiga cikin comment na farko, shi ma kana zuwa comment, in ka danna a comment na farko zaka ga link ɗin waɗannan application. A da haka mu shiga cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake amfani da wannan application ɗin cikin sauƙi. Da fari, idan ka sauke application ɗinka, gashi nan shine za ku gan shi yana matuƙar kama da WhatsApp. Za ka buɗe shi kamar haka. Fuska ta farko da zai kawo maka wannan fuskar ce. Wannan fuskar tana da tagogi, ko kuma na ce wannan fuskar tana da ƙofofi kusan guda bakwai masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce kowa ya san su, kuma insha Allah za mu ɗauki su ɗaya bayan ɗaya mu ɗan yi bayanin. Haka abu na fari da za mu fara nunawa shine abin da ya danganci setting. Gashi nan a gefen hannuna na dama. Misali, in ka taɓa kamar haka, kai tsaye wannan application ɗin zai tambaye ka wajen setting, sannan zai tambaye ka wajen inda za ka sauya yare. Ta iya yiwuwa ka fi gane yaren Faransiya. Kana zuwa nan wajen zaka duba ka ga wani yare ka fi ganewa, shin yaren Arabiya ne ko kuma yaren Faransa. In ka ga dama zaka iya sauya shi zuwa yaren Faransa. Don haka mu mun ƙyale shi zuwa yaren Turanci. Abu na biyu da za mu nuna a wannan application ɗin mai matuƙar amfani shine GIF. Misali, idan ka danna kamar haka, waɗannan abubuwan za ku ga so da yawa ana amfani da su a WhatsApp. Ta iya yiwuwa wani ya baka abin dariya, ko kuma ya baka abin mamaki, ko kuma ya baka abin haushi, ko kuma kana so ka saka wani abun wanda kawai kake so ka burge abokanka a cikin WhatsApp, ga su nan ya baka su kyauta, za ka iya ɗaukar su kai amfani da su kai tsaye. Kana dannawa ba tare da ɓata lokaci ba, zai baka damar yadda za ka danna ka je ka turawa abokinka a cikin WhatsApp. Abu na gaba a wannan application ɗin mai matuƙar kyau shine wato WhatsApp Cleaner. Idan ka danna nan kamar haka, zai kawo maka wani jan rubutu ya ce ka bashi permission. Ba tare da ɓata lokaci ba zaka danna wannan jan rubutun, zai tambaye ka allow ko deny. Zaka danna allow. Idan ka danna allow, ka maka dukkan foldojin da suke cikin wayarka da kuma WhatsApp ɗinka wanda suka cinye maka wuri. Ta iya yiwuwa sun hana wayarka motsi, ko kuma sun hana wayarka wani abu wanda kai baka gansu ba. Ta iya yiwuwa waɗannan bidiyoyin ko kuma hotunan suna da matuƙar nauyi wanda baka iya ganin su a cikin waya. To wannan application ɗin zai ƙoƙari ya ga ya zaƙulo maka su domin ka goge su. Wani abun burgewa da ƙayatarwa da wannan application ɗin yake da shi, zai baka dama ka gano idan akwai bidiyo kala ɗaya a cikin wayarka, ko kuma hotuna kala ɗaya, ko kuma sama da guda ɗaya, biyu, uku, huɗu da sauransu a wayarka, zai nuna maka su kai tsaye. Zai baka dama wato ka ainihin goge su. Kun ga kamar nan an rubuta duplicate files, wanda suke akwai guda biyu ko kuma guda uku sama ne da guda ɗaya a cikin wayata. Kun ga kai tsaye ba tare da na danna maka ba, ya nuna mun alama kawai in goge. Gashi nan duk waɗannan iri ɗaya ne ya nuna.
Ga su nan kamar yadda kuke gani, duk waɗannan iri ɗaya ne kuma sun ci min MB da yawa a cikin wayata. Don haka yana ce min zan iya danna alamar gogewa ba tare da ɓata lokaci ba. Idan na danna, zai goge min sama da MB 371, wanda kuma ba zai cutar da wayata. Wannan abun yana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce kowa ya sa application ɗin nan ya duba ya ga shin yana da abubuwa guda biyu iri ɗaya a cikin wayarsa. Abu na gaba shine WhatsApp Clean. Misali, idan WhatsApp ɗinka yana kamewa, ko kuma akwai wasu datti, ko kuma akwai wasu hotuna waɗanda sun cike maka WhatsApp, shi ma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba idan ka danna zai gaya maka domin ya baka dama ka goge waɗannan abubuwan ba tare da ka shiga cikin bidiyo ɗin wayarka kana ta duba duba ba haka kasa gano su. Dai a cikin wannan abun akwai large files, wato bidiyoyin da suka fi girma a cikin wayarka. Za ka iya gano su ta nan wajen domin su ma ka ɗau mataki a kansu ka goge su idan ka tabbatar ba ka yin amfani da su. Fuska ta huɗu da za mu nuna shine wato video downloader. Wannan yana da matuƙar amfani. Za ku ga cewa kullum ana fito da hanyoyi da dama wanda za ka iya sauke bidiyo a duk inda kake da buƙata. Suna rufewa ana fito da sababbi. Misali, sai na ga bidiyo ina so na ɗauke shi a cikin Facebook, kai tsaye zan danna Facebook. Ina danna Facebook zai ce na buɗe shi a cikin application ɗina. Kun ga a nan zai nuna mun yadda zan ɗauko bidiyon. Gashi nan ya nuna mun share. Idan ka shiga cikin application ɗinka, duk bidiyon da ka gani kawai zaka danna mai share. In ka danna mai share, sai ka zo ƙasa, nan ma ya sake nuna maka, zaka ga more option. Kana danna more option, ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna maka hanyar da zaka ɗauko wannan bidiyo. Sai abu kusan na shida wanda ya matuƙar burge ni, wanda ni duk shi ya fi burge ni a wannan application ɗin, shine zai baka private space, wato waje ne wanda yake na sirri. Wannan wajen me amfaninsa? Zai taimaka maka wajen ɓoye hotunanka ko bidiyonka ko wani abu ta yadda duk masu bincike a waya ba za su iya ganin su ba. Kuna ganin yadda ya buɗe wannan wajen, kun tabbatar da cewa an ajiye abubuwan da ba na son kowa ya gani sai ni kaɗai nake son na gani. Kuma wani abun burgewa da wannan wajen, zai baka dama ka sa pattern ko kuma security ta yadda za ka rufe. Dan uwa, kai da za ka yi amfani da wannan application din, za ka iya duba dukkan abin da ya kunsa. Kawai ni aiki na zan nuna maka yadda za ka ɗauko wannan application din da kuma ɗan bayani kaɗan a wannan application din. Da aka mu tafi ƙofa ta ƙarshe wanda ya kamata a ce kowa ya santa. Abu na ƙarshe shine app lock. App lock yana da matuƙar amfani, kowa da kushi. Kana dannawa zai nuna maka kafitalin applications ɗin da suke a cikin wayarka. Wani lokacin zaka ga WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk sun dame mu, saƙonni, ƙara, wane ne. To wannan application ɗin zai sauƙaƙa maka ta yadda zaka magance wannan abin. Kai tsaye kana danna wannan wajen da muka danna, zai nuna maka alamar ƙararrawa, an ɗan saka kwaɗo da alamar kwaɗo. Idan na danna wannan alamar kwaɗon, shi yake nunawa cewa na rufe cikin WhatsApp ɗina. Kaga zai bani dama na ce na zana pattern ɗina. Idan na zana pattern ɗina, zai ce na sake zanawa domin ya tabbatar da shi, sai na danna mai OK. Wannan shi yake nuna mun cewa a yanzu haka WhatsApp ɗina na kulle shi. Idan ina so ya daina mun ƙara kwata-kwata, shi ma zan zo nan wajen alamar ƙararrawar nan in sake taɓawa. Ina taɓawa zan danna irin abin da na yi a baya. Ba tare da ɓata lokaci ba zai kawo ni wajen application ɗin domin na kunna shi ya ci gaba da yin amfani a cikin background ɗin wayata. Kai tsaye kun ganzu ya rufe min ƙarar WhatsApp da kuma application ɗin WhatsApp a cikin sauƙi. Application ɗinmu na biyu ko na ƙarshe, ba iya abokanka zaka burge ba, domin hatta kanka zaka burge, domin na yi amfani da wannan application ɗin ni kaina na ji na burge kaina matuƙa gaya, musamman ma samari da 'yan mata. Wannan application ɗin zai matuƙar burge su. Ba na so na fiye zuzuta muku wannan application ɗin. Abin da kawai zan gaya muku game da wannan application ɗin, yana da sauƙin amfani, sannan kuma zai zo maka da abubuwa da dama. Don ganin yadda ake amfani da wannan application ɗin, mu shiga na nuna mana shi a sauƙaƙe. Application ɗinmu na biyu kuma na ƙarshe shine wannan. Idan muka buɗe shi kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna mana waɗannan fuskokin. Wannan application ɗin yana da sauƙin gaske, sannan kuma yana da daɗi, domin a wannan watan wannan application ɗin ya yi matuƙar burge ni matuƙa matuƙa sosai da sosai. Misali, ina so na gyara hotona ko kuma ina so na sa story. Misali, kawai zan zo nan na danna. Idan na danna, kai tsaye zai kai ni cikin gallery ɗin wayata inda hotuna na suke baki ɗaya. Zan iya zuwa misali na ɗauki wannan hoton. Idan na ɗauki wannan hoton, Ina danna wannan hoton, kai tsaye zai kawo min shi a wannan fuska domin ya bani dama na gyara kofi da dama waɗanda ya nuna min, sai wanda na zaɓa nake so na ga hotona ya koma. Misali, sai in danna wannan na ƙarshen. Ina danna wannan na ƙarshen, kai tsaye zai bani wannan damar hotona ya dinga irin kawo waɗannan abubuwan ba tare da ɓata lokaci ba. Idan ina so na yi saving ɗinsa ya sauka akan wayata, zan zo na saving ɗinsa. Idan wannan ba shine ya burge ni ba, ina so in saka mai ɗan wato irin haske-haske haka, ko kuma mai kala mai ɗan kyau haka. Idan na ga wannan bai burge ni ba, zan iya zuwa in samo wanda ya burge ni. Ni a matsayina na Abdallah, wanda ya fi burge ni idan aka ce in saka a hotona, ba tare da ɓata lokaci ba zan ɗauko wannan in saka, domin waɗannan kalolin sun matuƙar burge ni. Idan na ga dama wannan ne ya burge ni, ba tare da ɓata lokaci ba zan yi masa export a sama kamar haka. Ina yi masa export, kai tsaye zai fara yi min searching, daga baya zai nuna min na yi saving. Ina yin saving, zai tafi kan wayata, zan samu damar saka shi a cikin story na cikin WhatsApp ɗina da Facebook da sauransu. Da haka wannan application ɗin yana da abubuwa da yawa, zaka iya duba shi. Duka duka a nan bidiyon namu zai dasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna mana like, daga bisani ka danna mana share, domin share da like suna ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, Allah ya ban mu tare. Wannan shine account ina na Instagram, ga mai buƙatar bibiya ta zai iya tuntuɓa ta a wannan account ɗin domin samu na, insha Allah.